Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 14. A haka Allah ya taimake ni wani wawan bacci ya ɗauke ni a wajen. Ban farka ba sai wajen tsakar dare. Na ɗan ji daɗin baccin saboda ya rage mini kasalar jiki. Na miƙe na isa dining, na ci abinci na ƙoshi. Kafin na nufi ɗakina ne alaula, na gabatar da sallolin da ake bi na. Yana idarwa na shimfiɗa na kwanta, sai dai ido na ƙamas ba bacci. Haka na ƙare daren ba bacci har aka kira sallah asuba. Dole na miƙe na gabatar da sallah, na fito falo na shiga gyara gidan. Wataƙila idan na aikin na gaji, bacci ya zo. Amma har gari ya yi haske, na gama komai babu alamar bacci. Da ni ta kawo mana abincin safe, na karya, sai na yi wanka. Ina ƙoƙarin shirya na ji shigowar motar Bilal. Hakan ya tabbatar min bai kwana a gidan ba. Dama na yi mamakin yadda na farka na ganna inda na kwanta jiya. Na tabbatar ko baccin mutuwa nake sai ya kusance ni. Saboda tunda aka kawo ni, jiya ne kaɗai na tsallake Bilal bai haike min ba. Bai shigo sashenmu ba har ya gama abin da zai yi a ɓangaren momi. Sai jin ƙaran fitan motar sanai. Na yi hamdala a zuciyata da jin daɗin da bai shigo ba, don wallahi ko ganinsa ba na sanyi. Shi ko Bilal jiya a wajen fatin da abokansa suka haɗa ya kwana. Sun kwana suna shaye-shaye tare da holewa da mata. A can barci ya ɗauke shi, sai da safe ya wanka ya dawo gida. Shi ma saboda kiran da Abba ya masa ne akan wasu takardu da yake buƙata na kamfani. Shi ne ya zo ya kawo masa, don ya so daga can hotel ɗin ya wuce aiki. Shi yasa yana ba Abba saƙon ya ƙara ficewa ya nufi wajen aikin, saboda akwai mitin ɗin da za su yi mai muhimmanci. Duk wannan abin da Bilal yake yi na shaye-shaye da bin matan banza, ba da sa ran iyayensa yake yi ba. Sai dai aka ce ɗan so komai ya daidai ne. Irin tarbiyyar da Momi ta ɗora shi akai kenan tun yana ƙarami. Duk abin da yake so ita take karɓa masa a wajen Abba ko ta bashi. A cewar ta Abba yana nuna bambanci a tsakaninsa da Abdul. Dan ƙarara yake fifita buƙatun Abdul ɗin akan na Bilal. Sai ya masa abu fiye da biyar kafin ya wa Bilal biyu. Hakan ya sa Momi take jin haushi sosai, har take janyewa daga Abdul ɗin, tafi damuwa da Bilal. Shi kuma Abba yana haka ne saboda Abdul ya fi Bilal hankali. Gashi da nutsuwa, gami da ilimi. Sannan baya ɗauko masa rigima. Saɓanin Bilal da ɗaiɗaikun rana ne kawai ba a samu wanda ya kawo ƙararsa ko sun yi faɗa ko ya buga wani mota. Wannan ya sa Momi ko yanzu take nuna damuwarta sosai game da ciwon Abdul. Dan da Bilal ne a wannan matsayin, to da tabbas sai inda ƙarfinta ya ƙare. Dan da Abdul ya leƙa ya ga Humaira a wannan halin, hankalinsa ya tashi sosai, har sai da ya ji yunwan ma baya ji. Bai san wa zai tunkara da zancen ba, don ko ya yi magana ba mai ɗauka da muhimmanci, cewa za su yi haukarsa ce ta motsa. Haka ya takuri a ɗakinsa ya rasa me yake masa daɗi. Daga ƙarshe sai ya tsinci kansa da fashewa da kuka. Ya soma buga kansa da bango, har sai da ya ga jini kafin ya sulale a ƙasa ya kwanta kan tiles. Daga haka bacci mai wuya ya ɗauke shi. Da safe a galaɓaice ya tashi saboda irin mugayen mafarkin da ya yi, wanda yake ganinsa kamar a zahiri. Ya yi faɗa da wasu irin halittu ne, duk sun yakushe shi. Duk da Allah bai sa sun samu galaba a kansa ba, iyakar yakushinsa dai kawai suka yi. Kuma ko da ya tashi, sai ya ji duk jikinsa yana masa ciwo, har ma gashe da yakushi nan a fuskarsa da hannunsa, don gasar jini ya bubushe. Yana so ya zurfafa tunaninsa, sai ya kasa, da yana fara sai ya ji matsanancin ciwon kai, daga nan kuma sai hankalinsa ya juye, ya rasa ma waye shi. Sai a hankali kafin yake dawowa daidai. Haka ya fito ya tsaya a falo yana ta kalle-kalle. Yunwa yake ji, amma bai sanya zai faɗa ba, saboda hankalinsa ya juye. Momi ta fito daga ɗakinta, tana ƙarasowa falon ta ja wani irin wawan birki. Cikin daka tsawa ta ce, "Waye ce ka shigo mana falo a haka? Sai wani wari kake yi da hamami? Abdul, anya ba za a kai ka sakatiri ba kuwa ka ci gaba da jinya a can? Kashi fa kai, gashi nan sai wari kake. Da a waje kake ai da kudaje sun maimaye ka. Tani, Tani, dan Allah zo ki kira mini su Musa su yi masa wanka." Tani ta fito daga kicin ɗin da sauri tana cewa to, ta fice ta kira su Musa. Ko da suka zo, cikin dauriya suka kama shi suka wuce da shi ɗakinsa. Suka yi masa wanka suka sa masa ƙananan kaya. Kayan da ya ɓata da zawo kuma suka fito da su. Momi ta ce su saka a bola, don ba za su wanku ba. Suka fito suna ta toshe hanci. Bayan sun gama masa wankan ya fito zai zauna a tiles. Daidai lokacin Tani ta fito daga ɗakin da yake nata.
Sai ya saurin miƙewa yana cewa, "Abinci, abinci zan ci." "To," ta amsa, sannan ta shiga kicin ta ɗauko masa wanda ɗazu ta sa masa maganinsa ta ajiye. Ta ajiye masa a ƙasa. Ya tsuguna ya saka hannu, ya kai loma ɗaya kenan ya furza. Ya saki wani irin ihu, ya yi bil da abincin. Ya ci gaba da ihu tare da sosa jikinsa, abin gwanin ban tausayi. Momi da ke ɗakin Abba tana yi masa ƙorafin jikin Abdul, akan ko za a kai shi asibitin mahaukata, don ta ga jikin nasa daɗa rikicewa yake. Ana ta magani har yau amma ba sauƙi. Idan ya lafiya gobe, jibi kuma sai ya ƙara rikicewa. Ba da kai aya ba suka ji ihunsa, suka fito da sauri suka tada shi a wannan halin. Da sauri Abba ya fita, sai gashi ya da tare da su Musa suka kama shi da ƙarfi. Don nuna musu ƙarfi yake yi sosai, suka kai shi ɗakinsa suka rufe. Sai buga ƙofa yake yana cewa, "Ga su nan, ga su nan sun zo za su kashe ni, wayyo Allah, wayyo Allah na." Jiki a sanye Abba ya ce, "Bari in je wajen malam yanzu, ai abin sai a hankali, gaskiya mu sauya wani wajen maganin. Haba, a ce abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa." Ya wuce fu ransa a jagule. Momi dai ranta ba daɗi ta koma ɗaki. Ba jima ta fito cikin shirin fita. Abba ma ya fito. Cikin damuwa ya ce, "Ba za ki haƙura da fitan nan ba Hajiya, tun daga yadda jikin nasa ya zama yau? Ki jira zan je wajen malam. Duk yadda ake ciki zan kira ki." "Alhaji, ka ce na fasa fita, ko ka manta ni ce kusan shugabar taron nan? Domin ni ce na buƙaci a yi taron nan don bunƙasa kasuwancinmu. Yau dai ɗaya aika mun uzuri, kuma ko da na zauna babu abin da zan iya yi masa." "To shi kenan, a watse taro lafiya." Ta amsa da Allah ya sa ta fice abinta. Shi ma Abba ya rufa mata baya don kusan tare suka fito kowanne a motarsa. Humaira. Ina ɗaki na ji ihun Abdul, wanda ya sa ni miƙiya da sauri ina dafe ƙirjina da na ji ya buga da ƙarfi. Ihunsa kamar a dodon kunne na yake yi. Hankali na ya mugun tashi, wanda ya sa na fito da gudu. Na ci karo da masu aikin gidan, su ma sun fito daga sashen su Momi. Na tsaya ina haki, tare da tambayar su me yake faruwa. Ɗayan ya tsaya ya bani amsa da cewa jikinsa ne ya motsa, don hauka yake yi tuburan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na faɗa cike da tsananin razana. A raina ko cewa nake dama ciwon hauka ke damunsa. Masu aikin suka wuce ni ina tsaye na kasa wani ƙwaƙwaran motsi. Daga kan da zan yi sai na ga hazo-hazo daga wani sashen ɓangaren Momi. Na ya ƙara buga da ƙarfi. Nan take na fara jin hucin zafin na yana huro ni. Cikin sanyin jiki na juya ɗakina, na tsaya jikin ƙofa ina sauke numfashi a hankali. Don har lokacin bugun da zuciyata ke mini ba daidai ba ne. Ina tsaye a wajen na ji fitar mota biyu. Da sauri na buɗe ƙofa. Na ga babu motar Momi da Abba. Na sauke ajiyar zuciya, sai kuma na ji wani irin ƙarfi daga zuciyata tare da jin rashin tsoro ya diran min. Na soma tafiya kamar ana tunkuɗa ni ina sauri. Na bi ta ɗaya hanyar da Abdul ke koma sashen su in na gama bashi abinci. Na ga ƙofa ƙwaya ɗaya, sai na murɗa. Na ji ta a buɗe, don haka na kutsa kai ciki. Nan take hucin zafin nan da nake ji ya ƙaru, ga wani gunji da nake ji kamar na wani ƙaton halitta. Ta inda gunjin yake nan na dusa, har na kai ƙofar wani ɗaki da na ga mukulli ta baya a rufe. Nan take na murɗa shi ta buɗe. Sai na ji wata iska mai ƙarfi ta doki fuskata ta fice. Na hango Abdul a takure, duk ya ji wa kansa ciwo. Yana gani na ya zabura ya miƙe. Ni kuma na shigo ɗakin. Kusurwar farko hannun dama, na ga wani hayaƙi na tashi a wajen. Kusurwa ta biyu kuma hannun hagu, na ga ita ma hayaƙi na tashi. Wani irin girgiza kaina ne na dafe goshi, sannan na saki na buɗe idona. Sai kawai na tunkari kusurwar nan ta dama, na tsuguna a wajen. Tsigar jikina ta riƙa tashi, ina jin wani irin yanayi a jikina. Tabbas akwai abin da ake ɓoyewa a wannan wajen, amma ban san ko meye ba. Ina mamakin yadda idanuna suke nuna min irin waɗannan abubuwan. Ban sani ba ko akwai wanda yake ganin irin hakan. Gashi babu wanda zan iya tunkara da wannan magana balle a san abin yi. Amma tabbas ciwon Abdul yana da alaƙa da abin da yake ɓoye a kusurwoyin ɗakinsa. Na miƙe saboda na rasa abin da zan yi. Na jiyo ga Abdul, sai na ga ya suma a tsakar ɗakin. Jikinsa yana fidda wani irin turaren hayaƙi. Na je na dafa kanshi, na ji cikin nasa rau da mugun zafi kamar garwashin wuta. Sai kawai na miƙe na fito, na rufe shi kamar yadda na gani. Na fito ta ƙofar bayan, na nufa hanyar sashi na. Yana shiga ɗakina na zube a kafet, jikina ya soma jijjiga tare da sauke ajiyar zuciya. Daga nan sai bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Sai bayan la'asar na farka da ciwon kai.
Na miƙe na gabatar da sallah, kana na ci abinci, na koma ɗakina na zauna, ina tunanin abin da ke damun Abdul. Na gaza gane ko meye. Ina ji a zuciyata in taimaka masa, sai dai kuma ban san ta yadda zan fara ba. Ne ba ilimi gare ni ba, balle in masa addu'a. Ba sanin magunguna ne ba, balle in nemo masa. Amma ina jin idan har ban taimaka masa ba, ba zan iya yafe wa kaina ba. Sai dai ban san ta wace hanya zan iya taimakonsa ba. Sannan ga rashin shan syrup yana nema ya dagula min lissafi. Ji nake kamar an sauya ni. A yanzu ina jin ko ban samu na Bilal na sha ba, zan iya fita na nema na siya da kuɗina domin na yi maganin matsalata. Wannan tunani da nai ya sa na ɗaura ƙudurin neman izinin Bilal da safen gobe, insha Allah, sai na fita na nema. Dan ina gudun na ƙara fita ba da izinin sa fa ya kaɗa ni gida. Sai yamma Lis Momi ta dawo a gajiye. Ɗaki kawai ta shiga ta watsa ruwa, ta kwanta za ta huta. San bata tsaya tambayar koya jikin Abdul ya ƙare ba, saboda a wajen taron Abba ya yi mata miss call, bata ɗaga ba. Ta bari sai ta dawo gida sai su yi magana. Bata daɗe da kwanciyar ba Abban ya shigo, ya zauna a gefen gadon yana kallonta. Ta tashi zaune tana mai barka da shigowa, ya amsa tare da cewa ashe kwanciya kika yi. Na ji ki shiru, baki leƙo ni ba, kuma na san kin san ina gidan nan, na dawo. Gajiya ce ta sa na kasa kataɓus, shi yasa na kwanta don na ɗan huta. Ya kuka yi da mai maganin Abdul? Ya bani wani rubutu ya ce a bashi, ya riƙa sha sau 3 a rana. Ya bani tabbacin idan har ba mu ga sauyi ba, babu alamar sauƙi, to mu nema masa wani maganin. Ya ce bai hana mu mu sauya masa wajen magani ba, amma yana jiya mana matsalar da za a iya samu. Don dole ne ciwonsa ya dawo farko, saboda aikin da ya masa duk zai lalace idan har muka sauya wajen magani. To Allah ya sa a dace, Allah ya ba shi lafiya. Amin, shi yasa ni ma na ce bari mu ga yanayin jikin nasa a wannan satin. Idan ba sauƙi, gaskiya zan sauya masa wajen magani. Muna yi masa fatan samun sauƙi, don haka ba zan zuba ido ciwo yana ta cinsa ba. To ya za a yi, jarabawa ce, Allah ya sa mu ci. Abba ya amsa da amin, kana ya miƙe ya fito zuwa falonsa. Momi ta gyara kwanciyarta, don so take ta samu hutu, ko da ba ta yi bacci ba, jinin jikinta ya dawo daidai. Tunda Abdul ya farka ya tashi zaune, sai yake jin raɗaɗin jikinsa ya ragu sosai. Sai dai iskar da yake ji yana shiga jikinsa da kunne da kuma hanci. Sai yake jin jikinsa kamar an zare masa laka, ba shi da ƙarfi balle kuzari. Sai yake jin kamar ana lilo da shi ne. Sai hakan yake saukar masa da wani irin tsananin tsoro da razana. Bai iya fitowa ba, har sai da Abba ya dawo ya shigo ya bashi ruwan rubutun ya sha, ya ko shanye ba musu, sannan ya bashi abinci. Ya ci kaɗan, sai ya samu ya kwanta tare da rufe idonsa. Dan ganin ɗakin yake bibbiyu kamar ana yawo da shi. Abba ya miƙe ya bashi waje, ya koma ɗakinsa. Ina rana, Abba shi ne ya dinga kula da shi, abincinsa da maganinsa, duk shi yake bashi. Kuma yadda ciwon Abdul ɗin ya sauya na lokaci guda saboda kamewarsa da rashin kuzari, Abba yake ganin kamar an samu sauƙi. Bayan sati 2. Dan daga wancan rana rayuwar Abdul ta daɗa sauyawa sosai. Baya magana ko tafiya mai nisa baya iyawa. Idan yayi sai ya tsaya ya huta. Ga yawan nishi da bugawa zuciya da sauri da sauri. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙara yin wani mugun rama ga haske sosai. Gashin kansa har wani furfura ya fara saboda damuwa da wahala. Ko kofi baya iya ɗagawa saboda nauyi yake masa. A yanzu sai an fito da shi tsakar gida ya sha iska, idan ya huta a maida shi ciki. Dan baya iya tafiya da kansa yadda ya kamata. Ko an yi masa magana sai dai ya riƙa kallon mutum yana karanta bakinsa ko zai gane me yake ce masa. Saboda iska da ke shiga kunnensa baya iya jin komai. Iska da ke shiga hancinsa kuma baya iya tantance ƙamshi ne ko wari. A haka dai ake tai masa magani, a cewarsa tunda ya daina ihu da bige-bige, to alamar ya samu sauƙi ne. Abba ya ce a riƙa yi masa farfesun nama ya ci, domin kuzarinsa ya dawo ya kumari. Sai dai ana zabga masa garin magani a farfesun. A dole yake ci ba don yana masa daɗi ba, saboda idan ya ci, kamar ana ƙara hura masa wutar ciwonsa ne. Humaira. Ta ranar da na yi karambanin shiga ɗakin Abdul, ban sake saka shi a idona ba. Sai dai idan na je gaida Momi, in tambayi jikinsa, sai ta ce da sauƙi. Ban ga fuskar na ce zan duba shi a ɗaki ba, sai dai na dawo cike da sanyin gwiwa da damuwa fal a cikin raina. Har aka shafa sati 2 ban sake sa shi a idona ba. Sauƙi na Bilal yanzu aiki ya saka shi a gaba, ko lokaci na yanzu bai da shi, don kullum sai dare sosai yake dawowa. Kuma da ya shiga ɗakinsa, Ba na sake ganinsa sai safiya. Takura mini da yake yayi sauƙi, sannan ni ma na sama kaina mafita. Dan a kwanakin da ya wuce, tuni na samu hanyar fita, na siyo maganin syrup. Da Bilal zai fita na sanar da shi zan siyo pad saboda jinin hailata ya zo. Ya bani 1,000 ce na je shagon kan layi na siyo, sai ya wuce. Hakan ya bani dama na ɗebi 10,000 daga cikin kuɗin da yake hannuna, na fita. Na yi tafiya mai nisa ina tunanin inda zan dosa in samu wannan maganin. Da yake na fito da kwalbar, yadda zan ji daɗin nuna a shagon da na gani na chemist. Har na wuce wani matashi mai shan sigari, sai na dawo na tsaya ina ce masa dan Allah ina da tambaya. Ya kalle ni sheƙiƙi ya watsar. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na kuma cewa dan Allah ka san inda zan samu wannan maganin? Na yi magana ina nuna masa kwalban maganin. Matashin ya saki wani murmushi, cikin magana ‘yan shaye-shaye ce ashe ke ma ‘yar hannu ce. Na san inda ake saida domin ni kwastoma ɗin mai shagon ne. Amma da sharaɗi idan za ki saya min sai na raka ki. Na ce masa na yarda, sai ya miƙe, ya yadda sigarin hannunsa ya wuce gaba ina bin sa a baya. Sai da ya tsaye da mai napep na tabbatar da wajen da nisa. Muka hau, layi kusan uku muka wuce kafin muka shiga cikin layi na huɗu, har zuwa ƙofar shagon kemis ɗin muka tsaya. Na ba mai napep ɗin kuɗinsa, muka wuce cikin shagon. Matashin ya ce mai shagon, "Oga, na kawo maka new customer. Da fatan za ka bani share ɗina. Ka san gwamnati ta hana aikin banza." Mai shagon inyamuri ne. Ya saki wata dariya yana faɗin, "Hajiya me ake so? Syrup ko allura ko tablet? Akwai su kala-kala, sai wanda kike so za a baki." Na ciro masa kwalban maganin na nuna masa. Ya saki murmushi yana cewa akwai, amma duka da ya wanke ne. Ban yi musu ba, da yake ina da kuɗin. Na ce bani kwalba 10. Ya kama 10,000. Nan jikinsa yana rawa ya zuba mana su a baƙar leda, ya kuma ƙara saka mana a wata babbar baƙar leda. Ya miƙa mana na amsa na bashi kuɗinsa. Matashin da ya rako ni na bashi guda ɗaya daga ciki kafin na taho. Na bi ta baya ina ta tafiya a ƙafa. Haka nan na ji in koma gida a ƙafa domin in fahimci yadda unguwar take sosai, yadda zan gane idan zan dawo. Har na koma gida ina ta gumi saboda na jima ban yi tafiyar ƙafa ba. Yana shiga ɗakina na je na adana maganin nan, na ɗauko ɗaya na shanye tas, nan take bacci ya make ni. Tun daga ranar na samu maganin matsalata, gashi Allah ya taimake ni Bilal ya ɗaga min ƙafa. Ko dan na ce ina jini ne yasa ya fita harkata? Damuwar Abdul ne kaɗai abin da ya tsaya min a rai, musamman da na daina ganinsa kwata-kwata. Hakan yasa da shi nake kwana da shi nake tashi kullum a raina. Sai da jiya Tani ta kawo min abincin rana nake tambaya ta ya jikin Abdul. Na ga damuwa ƙarara a fuskarta. Take cewa jikinsa sai Allah, dan gani take kamar Abdul mutuwa zai yi. Saboda yadda ciwonsa ya sauya, har gwara lokacin da yake bige-bige da ihu, saboda lokacin da kuzarinsa a kan yanzu da ko tafiya ma baya iya yi, sai an kama shi. Ta gaya min da yadda jikin nasa ya zama, ta ƙare magana tana fidda ƙwalla. Ni ma sai na tsinci kaina ina hawaye, haka ta wuce ta banni jiki a mace. Da kyar na iya cin abinci, saboda jin ciwon Abdul nake kamar a jikina. Lamarinsa ya yi matuƙar damuna, ko wani ɗan uwana sai haka. Dama maganin da na siya tun shekaran jiya suka ƙare. Haka nan ya sa yau gari yana wayewa bayan Bilal ya fita, na shirya tsaf na fice abuna da kuɗina 15,000. Dan na ce zan siya da yawa, tunda ba na son Bilal ya gane ina fita siyan su. Ganin safiya ce sa na ce bari ne tafiyar ƙafa, saboda rana ba ta yi zafi ba, kuma ina buƙatar wasa jinina, tunda ba wani aikin motsa jiki nake a gidan ba. Dan gyaran ɗaki ne, ba kullum kuma nake yi ba. Yanzu tunda baya datti, sai na yi kwana 2 kafin na ƙara goge-goge. Na zo daidai kwanan layi na uku, yana sa na tsallaka titi na nufi layi na huɗu, sai na ji ƙamshin magunguna irin na Islamic ɗin nan. Abin ya bani mamaki. Na koma wage-wage, sai ido na ya sauka caraf akan wani shagon Islamic chemist wanda ke gefen hannun daman da nake. Na fasa tsallaka titin, na juya zuwa shagon. Zuciyata sai azazzala min take akan isa shagon. Yana zuwa na sauke ajiyar zuciya, na shiga da sallama. Mai shagon ya ɗago ya kalle ni na amsa sallama da nai, cike da kulawa. "Malama, me za a baki?" "Akwai wani mara lafiya da muke da shi ne a gida, an rasa kan ciwonsa. Shi ne na ce bari ne maka bayani ko za ka fahimci ciwon. Wataƙila a samu maganinsa a nan." Na tsinci kaina da koro wannan bayani. Mai shago ya ce, "To bismillah, zauna." Ya nuna min wani ɗan benci. Na zauna na so mai masa bayani, tun daga kan tararin da nake gani a jikinsa da yadda ciwon Abdul ɗin yake, Da ma lokacin da na je ɗakinsa na ga kusurwa biyu suna fidda hayaƙi, da ma yadda ciwon nasa ya sauya yanzu, sannan da irin yadda nake ganin hazo-hazo daga sashen momi, da ma yadda nake ji a jikina idan zan je sashen. Mai shago ya riƙa kallo na har na ƙare magana. Ya sauke ajiyar zuciya yana murmushi. Ya ce, ya sunanki? Humaira. Amma ke ‘yar wani gari ce? To babana ɗan nan Kaduna ne, mahaifiyata kuma ‘yar Adamawa ce. Kina da aljanu? A'a, ban taɓa ganin alamun aljanu a tare da ni ba. In ina da su ma da sun tashi ai. Sai dai na taɓa ɗaukar maciji a gidanmu lokacin da ya zo. Amma kuma ba mai cutarwa ba ne, bai mini komai ba. Kaga ai shi ba aljani ba ne ko? Amma kina zuwa Islamiyya? Na daɗe ban je ba gaskiya. A aji biyu na tsaya. Ni yanzu daga amma zuwa nasu ba zan iya karanta ba ba tare da an min gyara ba. To fa, ana wata ga wata. To ita Humaira wace irin baiwa ce da ita? Kenan abubuwan da take gani yana da alaƙa da aljanu? Me manufar hayaƙin da take gani ko kuma in ce hazo daga ɓangaren momi? Anya, ina da alamar tambaya fa akan momi. Shin wannan mai Islamic chemist ɗin yana da maganin ciwon Abdul? Humaira za ta yi nasarar warkar da Abdul? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.